وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
Allah ya saka alkhairi, Allah ya saka kuma. Insha Allah za mu ajandodin da muke da su a wannan taro, ajandoji ne guda bakwai, an gabatar da guda biyu. Ajanda ta gaba shine jawabin maraba da kuma makasudin wannan taro, wanda za mu ji daga babban limami na wannan masallaci na Masjid Hamd, shine Imam Malam Rabi'u Ishaq, zai gabatar da jawabin maraba da kuma makasudin wannan taro da za a gabatar insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu girma manya-manyan malamai, musamman Sheikh Malam Adamu Kabuwaya da manya-manyan malamanmu suka zo daga Ɗorayi, mai girma shugaban majalisar shura ta Tijjaniya ta wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa, manya-manyan malamai da limamai, masu wa'azi da muƙaddamai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya tara mu a wannan ɗaki nasa mai albarka a irin wannan lokaci mai albarka, wanda mun haɗu ne don shirya bita ga 'yan uwa limamai, malamai da masu kira zuwa ga Allah baki ɗaya, sakamakon yanayin da aka samu kai a ciki shine kulli hizbin bima ladayhim farihun, shine kowane mutum mun samu kanmu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, doka ta ba wa kowa damar ya yi abin da ya ga dama. To ƙarƙashin wannan ya sa da sunan malinta ake abin da aka dama, da sunan tauhidi ake cin mutuncin bayan Allah, da sunan kafa sunna ake cin mutuncin manzon Allah. Kai, duk wanda kuwa ya ci mutuncin manzon Allah, babu shakka a kowa ya san matsayinsa, ba wanda ya raga wa kenan. To wannan ya sa gaskiya a ƙarƙashin jagorancin shugabanni da haɗin gwiwar ƙungiyoyi, muka ga cewar tun ran da aka kafa majalisar shura ta Tijjaniya a wannan lokal gama, muka cewar kai, wannan abubuwan da ake ba mu da wata hujjar da za mu gaya wa Allah, matuƙar muna da wani tunani ko muna da wani ƙarfi da za mu iya yin motsi mu ga cewar mun daƙile wannan abu gwargwadon halin mu. Hanyar daƙile wannan abubuwan da ake yi hanya ce guda ɗaya, ita ce abin da ya gyara mutanen da shi ne za a koma tarihi a kalle shi. In Allah ya yarda Shi shine zai gyara mutanen yau. Mun halarci ƙasashe daban-daban ta hanyar saniya da tarurruka, amma mun ga cewa ƙasashen nan suna zaune lafiya. Me ya ja musu zaman lafiyar nan? Shine tafiya akan manhaji ɗaya. Ko da mutum da ya karanta ya je wata jami'a, ya je ya karanto daga waje ko daga cikin gida, amma dai manhajin cikin gida shi zai zo ya bi ya dora ya tafi a kai. Idan ka zo musu da wani abu da ba ko da sun san shi ba su aiki da shi ba. Misali, na halarci daura a ƙasar Maroko. Ƙasar Maroko nan manhajinsu shi ne kusan irin manhajinmu ne a ƙasar nan irin ta da a Najeriya da shi ne aƙidarsu a shari'a ce, mazhabinsu malikiya ne, sulukinsu sufanci ne, ƙira'ar su warshi ce. Inda za ka je ƙasar Magrib ka je musu da ƙur'ani na Hafsu, ka je ka da su sadaka, ka je ka raba a can, kana ajiye shi a masallacin su a kwashe su da Hafsu suke aiki, ba tare da cewa ba su yarda da wancan ruwaya ba. Kowanne mu ya san cewa a yau da za ka je ƙasar Saudiya, ka je ka raba littattafai, ka tafi da ƙur'ani na ruwayar Warshu ko Ƙwalo ko Hafsu Duri ko ma wace ruwaya ce, ka je ka kai su harami ka ajiye, kana kai su ana dubawa ana gaba Hafsu bace, za a ɗebe su a kai su wani wurin. Manhajinsu a suluki wahabiyanci ne, mazhabarsu shafiyanci ne, duk abin da ba wannan ba ba za su yi aiki da shi. To mu ma akan haka muke a wannan ƙasar. Sai aka samu wasu mutane suka samu a Afirka jiya, suka samu wato ainihin wayewa ta wasu ƙasashen, suka zo suka ce to wannan sakamakon waccan dama da constitution ya ba su, suka zo suka yi suna gallaza wa'azi, suna wa'azi irin yadda suka ga dama, suna son kowa sai ya zo ya bar wancan manhaji ya dawo ya bi su, tare da cewa wannan manhajin nasu bai fi namu inganci. Saboda aka muka cewa kai ya kamata a ɗauko baitin nan na Ibn Ashir na muƙaddima, mu ɗabbaƙa shi irin yadda ake ɗabbaƙa shi a ƙasashen Afirka, kuma wannan shi ya haifar musu da zaman lafiya. Mu ɗora limamanmu a kai, wanda shi zai ba mu insha Allah mun bi wannan zai ba mu nasara. Mu tattauna akan abubuwa ne guda uku: fi aqli al-Ash'ari, wa fiqhi Maliki, wa fi tariqati al-Junayd saliki. Topic ne guda uku. Yau insha Allah za a tattauna akan aqida Ahlus sunna, manhaj Ahlus sunna, suwaye, me tarihin su, me aqidar su, suwaye yan ta'adda, daga ina suka faro, da duk abin da kaga mutum yayi shi ne zaka ce wannan ga daga inda ya samu. Insha Allah ba na san tsawaita, wannan shi ne abin da zaman mu yi kunsa insha Allah. Shi yasa muka ce mu kirawo malamai saboda su ne gishirin tafiya. Kowa ya san matsayin gishiri a cikin miya, shi kaɗai in babu shi miya ba za ta inganta ba. Sakamakon malamai su ne ginshiƙin tafiya, muka cewar mu kirawo malamai mu tattauna wannan matsalar da su. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ne kowa barka da zuwa, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji ya sa abin da za a tattauna a wannan zama ya zama maslaha ga al'ummar musulmi na Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yan uwa, jawabi na gabatarwa kenan da kuma makasudin taro daga babban liman Malam Rabi Isa Badawa. In Allah ya da za mu gabatar da mai gayya mai aiki, shine maulanmu Malam Rabi Ibrahim Kabuwaya, wanda aka fi sani da Malam Labaran, domin gabatar da wannan gwalagwalan jawabai. Fatan malam Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara buɗe ƙirji, ya ƙara ba da ikon gabatar da jawabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A magabatan mu sun tsaya kai sun yi ƙoƙari ta fuskar karatu, amma babban abin da suka fi ginawa baitin ɗan Ashir fi aqdil ash'ari wa fiqhul maliki wa fi dariqatil junayd saliki. To akan wannan abun za mu ga akai littattafanmu, idan ka zo ka ce kana fiqh, kana qawaidi, ahadari, ishmawi, izziya, risala, askari, aqrabu, muhtasar, ko ba su ba ne? Idan na waƙe ne, Qurtubi, ɗan Rashid, ɗan Ashir, Musbahu Saliki, Tuhufa, Lamiyatuz Zakaki, wanda suke karanta Amaliyat Fas za su karanta. Idan a hadisi ne, Arba'una Hadisa, Umdatul Ahkam, Bulughul Maram, Riyadus Salihin, Muwatta Malik, Kutubus Sitta. Idan a musalahu ne, za ka yi Baiquniya, za ka yi Musbahur Rawi, za ka yi wato Alfiyatus Suyudi ta hadisi, za ka yi Alfiyatul Iraki, sai kuma littattafan da suka bayo daga baya irin kamar Ilmul Jarh wa Ta'dil. Idan a usulul fiqh ne, za ka yi Alwaraqat na Imam al-Haramaini Abul Ma'ali al-Juwayni. Bayan ka yi shi nasa, za ka je ka ɗauko wani littafin, wato kamar ka iya ɗauko Miftahul Usul na Tilmisani, zai bayi zuwa ka karanta hashiya ta wato Dimyadi wanda yayi akan Waraqat, wanda daga wannan zaka rinka tafiya irin littattafai irin su Al-Wadih na Sulaiman al-Ashqar, zaka tafi irin su Usul Tashri' al-Islami na Ali Hasaballa, wanda daga baya duk daga irin wannan zaka tafi zuwa Alfiyatul Usul ta Shehu Abdullahi dan Fodiyo, zaka tafi zuwa Maraqis Su'ud na Shehu Abdullahi al-Alawi, zaka tafi zuwa Kawkabus Sadi na Jalaluddin Suyudi. Duk zaka tafi zuwa wannan. Zaka iya tafiya na Mahayawul Usul na Ibn Asim mai Tufa. Waɗannan ƙawa'id ɗin duk mutum ya san su, yana mun sani shekara da shekaru haka tsarin magabatan mu yake. Idan luga ne, a ce ɗan ɗarani sai da rani, a ce daga shi biddimasi ba dandamanika ba ne, daga shi a ce ɗan diraidu wandan luga, daga shi a ce daliya ta ɗan Nasiru babu malamin ki a ƙauye ko a birnin sai an bincika, a ce daga shi ka ce a shari'a a shari'ar malamai, daga shi ka ce shu'ara karatun banza da ɗan banza baya karanta shi, daga shi ka ce Muqamatul Hariri. Waɗansu zaka ga sun ɗauko Shamaqmaqiya ta Ibn Wannan, wasu sun ƙara da Musallasul Qudurubu, wasu sun ƙara da me, da wato Lamiyatul Arab ta Shamfari. Waɗannan mun sani tsari ne na magabatanmu waɗanda suka gina mu akai. Me yasa abin ya karye a hannunmu yanzu? Shine tambayar da ya kamata mu yi wa kanmu, babban tambayar da ya kamata mu yi wa kanmu. Duk makarantar zaure in aka je za a ga waɗannan littattafan. Haka in ka ajiye a ɓangaren madahu, tunda akwai karatun zauren wanda zaka ga luga daban madahu daban, akwai kuma gidajen da da lugar da madahun haɗe su ake yi. Za a ga za ka yi wasu za su sa Sallu Alaihi wa Sallimu Taslima ta Shehu Yusuf Nabahani, in an gama a yi alaihi salatu alaihi salam, a yi Alburda, a yi Hamziya, a yi Hamziya Ɗaibatul Garra ta Nabahani, za a zo a karanta a Ishiriniya, za a yi diwani, an fahimta, za a yi Wutiriya, duk za a karanta waɗannan. To amma a yau abin takaici, alal asaf, za ka je makarantu waɗanda ake karantarwar, wanda da yawa za ka samu malami guda ɗaya za wancan karatun shi kaɗai yake yi, kuma da abin da zai a kansa suke. A yanzu aka ƙirga makarantu guda 100, ba na jin ku shaida ne za a samu cikakku guda 10 haka. Haka ne ko ba haka ba? To me ya kawo haka? To duk ire-iren waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu tambayi kanmu. Ba sai an maka wani ya zo ya duba maka kaza ya ce ma kaza ba, balil insanu ala nafsihi basira. To duba da wannan sai muka ce to mu tsaya mu kalli matsalar. Akwai wani littafi sunansa Mir'atul Ikhwan na Shehu Man Sani Kafin Gari. Mir'atul Ikhwan ɗin nan da Shehu Man Sani Kafin Gari yayi akan abu uku ɗin nan yayi, akan fiqhul maliki, akan aqidatul ash'ari, Akan ɗariƙatul Junaid Sadiq, kan abu uku yayi shi. Shin yan baya me yasa ba sa ta ɗabiki? Kayi abin da ba wanda ya isa ya raina kai ma matso kusa, ballantana ya ce baka iya ba. To amma faqid shay'i la yu'dihi, wanda ba shi da abu bai isa ya ba da shi ba. Sannan me yasa ba mu buɗe tunaninmu irin waɗannan zaman da za mu yi a ƙanƙanin lokaci, saƙon da za mu ɗauka to ya zama ba iyakanmu ya tsaya ba, mu yaɗa shi? Wannan zaman namu, abin da muke so, kowa a nan idan aka zauna aka yi abin da aka yi, to ya zama na shi ma ya sa wa almajiransa. Ba mu da hujjar da za mu gaya wa Allah muna da rai, muna da lafiya, Allah ya sanar da mu abin da za mu iya faɗa don toshe ɓarnar da ake da abin da ake taɓa janibin Annabi mu ƙi. To ranar lahira ba mu da abin da za mu gaya wa Allah. Yana daga abin da ya ƙarfafe mu mu tsaya mu yi magana akan wannan abu. Kuma in Allah ya yarda, duk da lokacin da aka sa, za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi abin da muka yi. Ba za a ce abin da muka ɗauka, kamar misali Jawharatul Tauhidi da muka ɗauka, ba za mu ce za mu faɗaɗa bayani har mutum ya manta me ake ba. Za mu yi yadda za a riƙe, yadda za a iya ɗorarwa insha Allah. Da haka na kallon cewa kai tsaye sai muka ɗauki shi littafin Jawharatul Tauhid. Abin da yasa muka ɗauki Jawharatul Tauhid, littafi ne ƙarami a suna, amma a aikace kuma babba. Yana da wahala a tsarin tauhidi na malamanmu na soro ka samu wani littafi ƙarami da ya tattare abin da Jawharatul Tauhid ta tattare. An sani cewa galibi ana magana ne akan cewa aƙida da ake magana ta Ash'ariyya. Me yasa muka ɗauko Jawharatul Tauhid? Abin da yasa muka ɗauko Jawharatul Tauhidi, akwai babban malami da zaka ji ana ce masa Sunusi. Za a ce Shehu Sunusi Barham, ko ba haka ake faɗa ba? Zaka ji ana cewa matanin Sunusiya. Sunusi, Shehu Sunusi babban malami ne masanin tauhidi, yayi littafi, yayi sugura, yayi wusɗa, yayi kubura a littattafansa na tauhidi. Ita sugura ɗin ita tafi kowace kusa da shi Jawharatul Tauhidi. Ita wusɗa, Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo ya waƙe ta, shine yayi ta, sunansa Nazamul Wusta. Na manta ban taho da shi ba, da na baku kun gan shi. Bayan Nazamul Wusta akwai kubura wanda Shehu Dahir Fairamma ya ɗauke ta ya waƙe ta, shine aka yi Nazamul Kubra. To duk idan ka iya Jawharatul Tauhidi, ka fahimce ta, to za ka yi ido fiye da yadda kake tunani a cikin tsarin ilimin tauhidi. Sannan kuma in ka ɗauko littattafan da suke gaba da ita, irin su misali Bada'ul Amali na Fargani, misali Ida'atu Dizna fi Itiqadi Ahli Sunna, misali Nazamul Kubra na Shehu Dahiru Fairamma da makamantan ire-iren su, duk in ka bi sai kaga kana da hazzi a cikin su. Shi yasa shi wanda ya rubuta littafin nan, wanda ake kira Laqani, mutumin Misra ne. Ita Laqan wata unguwa ce a wani gefe dangane da a ƙasar Misra. Amma yayi haka ne saboda yawan tambayar ɗalibai. Shine abu na farko. Abu na biyu, ya rubuta littafin ne saboda jillin ɗaliban ilimi ba sa son ilimin tauhidi. Shi yasa da babban illar da aka yi mana a ƙasar Hausa, sai ya zamana an kama matasanmu da sunan tauhidi. Abinda ba ku fahimta ba shine, kun ga Boko Haram da ake yi? Kun ganta ko? Kun san me ya ba da damar kafuwarta? Tambaya ce. Shine amfani da ƙwaƙwalwar mutane ta fuskar ba su ilimin tauhidi gurɓatacce. Kun ga abin da ya haifar shine yasa kuma har yanzu ya kamata a ce gwamnatocinmu sun yi hankali, sun ɗauki matakin da ya dace a irin karantar da irin waɗannan littattafan. Kaga wannan aƙidatu ɗahawiyya da aƙida ta Ƙahaɗani da sharhi aƙidatin Tahawiyya da ake sawa, su ne manyan littattafan da 'yan Boko Haram suka bi suka yi wash brain ɗin ƙwaƙwalwar mabiyansu, saboda a cikin waɗannan littattafan ake nuna cewa musulmi ya kafirta, a cikinsu ake cewa jinin ɗan uwanka ya halatta, a cikinsu ake koyar ta'addanci.
A ciki ake koya musu abubuwan da za su iya zuwa masallaci su sa mutum bom, saboda an ba su aƙida gurɓatacciya. Amma har yanzu sai ka ga mutumin da bai iya tsarki ba, bai iya alola ba, bai sanya hukunce hukuncen sallah suke ba, ya zo makaranta, ya zo unguwa, ya sa wani wai aqidatul tahawiyya ko sharhi aqidatul tahawiyya. Kuma mutanenmu suna ta halarta, ƴaƴanmu suna zuwa da sauransu. Ƙarshe sai ta gama gurɓata ƙwaƙwalwarsa. Kai da kake ubansa, farko yana kallon baka isa musulmi ba. Kada mu yaudari kanmu, wannan abun mun san haka ne. Domin wannan ita ta ba su dama, mutum yana iya cewa ko da ubansa ya mutu, Allah dai ya ji kansa, amma dai shi ma ba akan daidai ya mutu ba. Saboda me? Shi yasa duk abin da za a gina, ana gina shi ne akan sunan aqida, aqida. To wannan shine dalilan. Ina fata an fahimci abin a taƙaice. Abu na gaba, kai da kake da aqida ash'ariyya, ka fahimci kai ne cikakken Ahlus sunna wal jama'a. Kalmar Ahlus sunna wal jama'a da kake jinta, ba a santa ba ma a baya kafin karni na bakwai, lokacin da Ibn Taymiyyah, kafin zuwansa, abin da ake kira da sunna wal jama'a, mabiya Imam Ahmad bin Hanbali su ake gayawa haka. Bayan tafiyar Imam Ahmad bin Hanbali, babu wanda ya raya aqidarsa ya karɓi tuta ta gina ta akan sunna kamar Abul Hasan al-Ash'ari. Manhajinsa ya gina kan tafiyarsa. Shi sa duk abin da za a faɗa a kai, idan aka zo ana magana a kansa, to in aka sauka daga kan tsarin shi Ahlus sunna wal jama'a, to za a ga abu ba daidai ba. Su da suka zo sai suka yi amfani da sunan, amma aƙidin suka sako nasu. Ina son ku fahimci wani abu. Kun ga kalmar aqida? Kun ganta? Kalmar me? Aqida. Ai muna da allo ko? Eh, akwai shi ko? Akwai maka? Eh, to zan zo kanta. Wannan kalmar wannan za a da shi ko saboda kowa ya ga. Ai kowa zai gani ko? Wannan kalmar me na rubuta nan? Ha? Aqida? To wannan kalmar da ka ganta, an ganta ko? Al-aqida to biɗa ce. Magana ta farko kenan. Ita kalmar biɗa ce. Ita kalmar aqida biɗa ce. Da farko ma kenan. Kaga kai da ake rigima cewa dan biɗa, to ita kanta kalmar aqida mecece? Biɗa. Ku riƙe wannan. Me dalilin da yasa aka ce biɗa ce? Kun san dalili? Tun daga Alqur'ani, daga Bakara hannas, akwai wannan kalmar ta aqida? Amsa babu. Kayi tilawarka tun daga farko har ƙarshe, babu kalmar aqida. Gwani ko akwai? Babu. A duk littattafan hadisi kutubus sitta babu kalmar aqida. Babu. Kama sa ranka babu hadisin da zaka kawo da yake da kalmar aqida. To duk wanda yazo ce maka a aqida, to ai ta kalmar ma biɗa ce. Amma na fara rubuta wannan ne dan mu san meye, dan ka taka da ƙarfi ka san cewa abinda malamanka suke faɗa gaskiya ne. Ka sami yaƙini akan cewa abin da suke gaskiya ne. To wannan abin da aka ce za a yi magana a kai, idan ka duba wasu littattafai, duk littafin da ka duba kafin ƙarni na bakwai, in ka ji an ce qala ahli sunna wal jama'a, daga ƙarni na uku, daga shekara ta 330, lokacin da Abul Hasan al-Ash'ari ya rasu kenan, dan an haife shi hijira na 260, ya rasu hijira na 330, kaga ya samu shekara 70 kenan.
To bayan tafiyarsa, in dai ka ga an ce qala ahli sunna wal jama'a, ɓangare biyu kawai ake nufi, shine ash'ariya da maturidiyya. Ash'ariya da me? Maturidiyya. Ash'ariya su ne mabiyan Abul Hasan al-Ash'ari, Maturidiyya su ne mabiya Abu Mansur al-Maturidi. Wannan shine abu. To amma daga baya zai da littattafai na baya, kamar ka duba Baharul Kalam na Ibn al-Maimuni an-Nisfi, duk inda ka ji ya ce qala ahli sunna wal jama'a, to zaka ga abin da ake nufi ash'ariya ake nufi, maturidiyya ake nufi. An gane? To suwaye ash'ariya, suwaye maturidiyya? Saboda mu takaita lokacin, saboda akwai maganar da za ta zo a gabar su, nake ganin kai tsaye mu buɗe littafin mu mu fara karantawa, wanda daga wannan ne kai tsaye a ciki sai mu shigar da maganar tasu dan mu saving ɗin lokacin namu insha Allah ta'ala. Kowa ya ɗauko nasa littafin. Akan wani magana da muka yi, akwai wanda yake da wani magana mulahaza akan wannan? Babu? To kai tsaye mu tafi littafin. A za ga littafin shi waƙe ne. Malam a littafin za a ga ya fara buɗe littafinsa, alhamdulillahi ala silatihi summa salamullahi ma salatihi ala nabiyyin ja'a bit tauhidi wa qad aradina ala tauhidi fa arshada al khalqa li dinil haqqi bi sayfi wa hadihi lil haqqi ko Muhammad al aqil rasul rabbihi wa alihi wa sahbihi wa hizbihi. To malam ya ce alhamdulillahi ala silati, dukan yabo ya tabbata ga Allah, ala silati, absa baya bayansa. Baiwa shine silatu, salati kuma salatu. Shi yasa wani an ga ya sa silatu sai ya ce gyara ne, a'a, silatu baiwa. Godiya ta tabbata ga Allah ala silati, absa baya bayansa. Abinda muka sani a da tun littafi a kalli nan, shi a gurin malamai idan aka ce me hamdu, idan aka ce alhamdu misali, abin da ake kira dangane da hamdu gun malamai duk littafi in ka ce alhamdu, to idan za su ce me hamdi a luga, za su ce maka huwa sana'u bil lisani ala jamilil ikhtiyari. Shine huwa sana'u bil lisani, shine yabo da harshe, ala jamilil ikhtiyari, ta fuskar zabi, a lugga kenan, lugatan. Amma istilahiya, istilahan, in aka ce alhamdu, to shine ta'azimul mun'imi likaunihi mun'iman walau ala ghairil hamid. Shine girmama mai ni'ima saboda shi ya cancanta da a godewa da wannan ni'imar, ko da ba ta fuskar yabo ba. Wannan shine istilahan. A luga huwa sana'u bil lisan ala jamil al ikhtiyari. A istilahi shine abin da ake kira ta'zimul mun'imi likaunihi mun'iman walau ala ghairil hamid. To sai malamai suka ce shi wannan hamdi da ake gani a gurin malaman fiqh, sai suka ce hamdi ya rabu gida huɗu. Shi kansa hamdi akwai wanda zaka ce hamdu qadimin liqadimin, akwai hamdu qadimin li hadisin, akwai hamdu hadisin li qadimin, akwai hamdu hadisin li hadisin. Shine a ce minhu ilaihi, minhu ila ghairihi, min ghairihi ilaihi, min ghairihi ila ghairihi. Ma'ana in an ce shine wato a ce min qadimin ila qadimin, daga sai hamdu qadimin li qadimin, shine Allah da kansa yi wa kansa kirari, ya yabi kansa da kansa. Kamar Allah ya ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaib wash shahada huwa arrahmanir rahim huwa Allahu allazi la ilaha illa al-malikul quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. To wannan da kake gani abu ne wanda yake hamdu qadimin liqadimin, Allah ne da kansa ya yabi kansa, yi wa kansa kirari. An gane? To akwai hamdu qadimin li hadisin, shine Allah ya yabi wani bawa a cikin bayinsa.
Kamar yaban da yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin azim, ko wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, da makamantan irin wannan. Ko yaban da yawa Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alayhi salam, ni'mal abd innahu awwab. Ko kuma yaban da yawa Annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ittaba wa hadahu ila siratal mustaqim. Ko yaban da yawa Annabi Musa, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fa barahu Allahu ma qalu wa kana indallahi. To wannan duk hamdi qadimin ne li hadis. To akwai kuma hamdi hadisin li qadimin, shi hadisi wanda yake a cikin halitta farare, mutum ɗan adam ya yabi Ubangiji, kamar faɗin Annabi Isa ala nabiyina wa alayhi salam, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub. Wannan hamdu hadisin li qadimin. Akwai hamdu hadisin li hadisi, shine kai mun abu in gode maka, kamar yaban da Jabiru yawa Mu'azu dan Jabal, ya ce masa inna Mu'azan kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Sai wani daga sahabbai ya ce a wannan ayar Qur'ani ce, ya ce iktibasi na yi, me ma'anar ummatu? Al ummatu muallimun nas al khaira, abin da ake kira ummatu mai sanar da mutane alheri. An gane? To sai malamai suka ce ita wannan hamdi akwai mutlaka, akwai muqayyada. Hamdi mutlaqi, Shafi'iyawa sai suka ce shi yafi nuna yabo da godiya ga Allah. Hamdi mutlaqi, ma'ana hamdi mutlaqi, ka gode wa Allah baka faɗa kan abin da ka gode masa ba, wannan shi ake kira hamdi mutlaqi. Hamdi muqayyadi kuma ka gode wa Allah ka faɗa kan ni'imar da ka gode masa. Malikawa suka ce ka ce Allah na gode maka akan ni'ima kaza shi yafi, dan ka yadda amma ni'imar ne aka ayyana ta. Shafi'iyawa suka ce a'a, hamdi mutlaqi shi yafi, saboda da yawan irin ma ni'imar da Allah ya maka ba ka iya iyakance ta ba, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. To idan muka duba a wannan littafin ya hamdi muqayyadi yake, kace godiya ta tabbata ga Allah akan kaza. Muka duba littattafan shi Abdullahi dan Fodiyo, da za mu duba su gabaki ɗaya, a kaso 100, kaso 95 ko da shida ko da bakwai duk suna farawa da hamdi muqayyadi ne ba mutlaqi ba. Misali, littafin sa Kitabut Tafsir, alhamdulillahi allazi qad anzala ala Muhammadin kitaban shamila. Kaga alhamdulillahi allazi qad anzala, kaga ya taqyidin hamdin ne akan ni'imar da Allah ya shine na saukar da Alqur'ani. Muka ɗauki Musbahur Rawi, alhamdulillahi allazi qad nawwara muhaddisan bi nur sayyidil wara. Muka ɗauki Sirajul Buhari, alhamdulillahi allazi qad istafa bin nur khuddam hadisul Mustafa. Idan muka ɗauki Kifayatul Awami fil Biyu, alhamdulillahi allazi abaha bai allana yusabbibul wusula. In aka ɗauki littafin sa wato Dawul Musalli, alhamdulillahi allazi la yansa zakara man sha'a wa man sa'an sha. In aka ɗauki littafin sa Alfiyatul Usul, alhamdulillahi allazi qad asala Muhammadan wal khalqa minhu fassala. In aka ɗauki Fara'id Laliya wa Sa'id Fawaid Jamila, alhamdulillahi allazi qad anzala. To daka kaga duk godiya ce, hamdi wanne muqayyadi. Amma da zaka ɗauko Baiquniya, cewa kawai me yake cewa me abda'u bil hamdi, kaga wannan hamdi ne wanne mutlaki. Da haka kenan wancan abin da mu Malikawa muka tafi a kansa shine hamdi muqayyadi shine yafi. Shi yasa malam ya fara da wannan. Shi yasa ya ce alhamdulillahi ala silati summa salamullahi, sannan amincin Allah ma salati tare da tsira ala Muhammadin, ko su tabbata ga Annabi Muhammad. Ja'a bit tauhidi, wanda ya zo da tauhidi, shi ya zo da tauhidi. Wa qad araddina ala tauhidi, alhali sanda manzo Allah ya zo da tauhidi, addini ya kade ta gabarin kade ta Allah. Ba a kade ta Allah, jahiliya ce, mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi, ai zalunci, ai afajirci, ai duk abin da za a yi, al'umma ta rikici. Sai Allah ya kama manzo Allah, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati llahi. To wannan da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan wata gaba ce. Cewa aka yi sanda manzo Allah ya zo babu me? Tauhidi. To idan babu tauhidi, ashe waɗanda suke kafin zuwa manzo Allah, Allah zai tambaye su? Tambaya ce. Me amsa? A'a, saboda Allah ba azzalimin sarki ba ne. Wa ma kana Allahu li yudilla qaumin hatta yubayyana lahum ma yattaqun. To su waɗanda suka kafin zuwa manzo Allah babu wani wanda aka aiko musu. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko ƴan wuta aka sa a wuta sai Allah ya tambaye su, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nazir, sai qalu me? Bala qad ja'ana nazirun fakazzabna. Kaga sai da mai zuwa ya zo suka ƙaryata, da haka ake musu azaba. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirun wala nazir faqad ja'akum bashirun wa nazir. Kaga sai an aiko mai gargaɗi ke. To da wannan sai Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina atana ba'asa rasula. To duk wanda kuwa kafin aiko manzo Allah ya aiko shi ya zo kai, to ba a cewa wane dan wuta ne. Wai sabuhu alallahi. Wannan shine adalcin Ubangiji. Kuma akan wannan shine aqida ta Ahlus sunnati. Wannan ita ce dalilin, ba wai dan mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da malaman suka tarbiyantar da mu mun ce bai halatta ka ce iyayen manzo Allah suna wuta ba ne kai tsaye, sai dan da hujja. Mu ba iyayen manzo Allah muka faɗa ba, ma ahlul fatarata aka ce duk. Shi yasa Jalaluddin Suyuti sai da ya littafi ɗai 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 guda biyar akan wannan a magana. Za a ga wannan rasail ɗin akwai wanda suka tare rasail ɗin gaba ɗaya guri ɗaya. To wannan dan ku fahimta ne. Shi yasa na bahani ya ce wa huma najiyani min ghairi shakki fataratin aw hayata aw hunafa'u. Yace ai su iyayen manzo Allah kubutattu ne, ba wani kokonto. Ko dai kai musu uzuri, Allah ya kawo su ne lokacin fatara kafin a aiko wani. Ɗaya kenan. Shine aw hayatin, ko ka yadda Allah ya raya su kuma sannan suka yi imani suka koma. Ko au hunafa'u, ko ka yadda sun tafi akan addinin Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alayhi salam, dan babu wani littafi ko na tarihi ko na hadisi ko na Qur'ani da ya taba nuna maka magabatan manzo Allah sun wa gunki sujjada ko sun halarci idin gumaka. Hasha wa kallawa ma'azallahi. Wannan shi yasa haka. Yasa ni malami ya ce Allahu nabiyya mazida fadlin ala fadlin wa kana bihi ra'ufa fa ya ummuhu wa kaza abahu li imanin bihi sidqan munifa fasallim fal qadimu bi za qadiru wa in kana al hadisu bihi da'ifa. To da ya faɗa sai wani malam ya ji, wani malami ya ce a aikanta anna aban nabiyya wa ummihi ahayahuma rabbil bariyati bari fa shahida bir risalati sidqan fatilka karamatul muqtari. Sai yake cewa hazal hadisu wa man yaqul bi dha'fi fa huwa da'if anil haqiqati ari. Yace wannan hadisi wanda ma ya ce rarrauna ne shine haƙiƙanin rarrauna. Saboda me? Dan ka gane menene abin, yaya ake tafiya. To shi yasa malam ya ce wa qad araddina an tauhidi. To fa arshada al khalqa, sai manzo Allah ya shiryar da halitta li dinil haqqi, ga addini na gaskiya. Addinu da malam ya ce li dinil haqqi, addini yana zuwa da ma'ana 12. Shi addini in gaje addini, addinin musulunci. Da za kuma Qur'ani sai ya baka tafarki. Da za kuma Qur'ani addini sai ya baka wato abin da ake nufi sakamako. Yanzu a Fatiha ma maliki yawmiddini, mamallakin ranar me? Baka ce ranar addini ba. An gane ko? Shi yasa Shehul Islam Shehu Ibrahim ya waƙe shi kansa ma'anar addinin 12 da ya cira daga cikin kamus. Ya sa'ilan anni ma'ani dini fa haka ha manzumatul lajini faddini qad yudlaqu lil jaza, ya kawo su gaba ɗaya ma'anoni 12. Kaga wa may yabtaji ghayra islam dina inna ad-dina inda Allahi al-islam. Haka haka in ka bi duk sai ka ga ma'anonin gabaki ɗaya sun isa.
To shine wa qad aradina an tauhid. San wani yana ta abin nan cewa can da wani a cikin mimiya, wato karkafa ni hubbuhu dinan ila yawmil qiyam, wai wani yake cewa ya ɗauka addini ma'ana ɗaya ce. To kaga rashin sanin meye ma'anar abu shi yake kawo mutum ya itirari a kansa. To shine fa arshadal khalqa li dinil haqqi, Allah ya shirya da halitta zuwa addinin gaskiya. Manzo Allah ya shirya da halitta zuwa addinin gaskiya bi saifihi, wasu sai da manzon Allah ya ɗau takobi ya yake su, wa hadaihi, wasu kuma da shiriyarsa. Shine mai wato shirini yake cewa fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. A wannan tsarin administrators suka ɗauka iya wannan, suka ware wani abu da ake kira a managerial system da ake kira carrot and stick. Tsarin shugabanci sai ka zama ka ciza ka busa, sai ka ciza wani gurin ka ciza, wani gurin ka busa, wani gun kai tsanani, wani gurin kai sauƙi, duk yadda kake sai ka zama haka. Shi yasa iza qila hilmu qul falil hilmi mawdu'u wa hilmul fata fi ghairi mawdu'ihi jahalu. Wani ya ce idan aka ce yi haƙuri, to ka ce haƙuri ma yana da gurinsa. Idan aka ce mutum ya haƙuri ba inda ya dace ya haƙuri ba, wauta ce. A taɓa annabi ka haƙura, ai hauka ne wannan ma. A taɓa addini ka haƙura, wannan hauka ne. A ci mutuncin iyayenka ka haƙura, ba daidai ba ne. A ci mutuncin malamanka ka haƙura, ba daidai ba ne. In aka yi maka kai akan kanka sai kai haƙuri. An fahimta? To shine sai ka ce fa sharal khalqa li dinil haqqi. Shi yasa ita hidaya da kuke kallo malamai sun raba ta gida. Akwai hidayatu qabulin, akwai hidayatu qabulin wa tawfiqin. Ko a bashi canja masa da Allah wannan, ko da wata akwai a bashi wata yawa. Akwai hidayatu qabulin wa tawfiqin. Abinda ake kira hidaya shiriya kala biyu ce. Akwai hidayatu qabulin wa tawfiqin, akwai hidayatu bayanin wa irshad. Abinda ake kira hidayatu qabulin wa tawfiqin shine wannan shiriyar Allah kaɗai shi ya kaɗaita da ita. Ma'ana wanda tun fil azal Allah ya kaddara masa shiryayye ne, to wannan shiryayye ne, saboda ana gaya masa sai ya karɓa kuma ya dace, dama ya samu da tawfiki daga Allah. Shine na Alqur'ani cewa laysa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. Shine man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil fala hadiya la. Amma hidayatu bayanin wa irshadi, ita wannan Allah ya ba wa manzanninsa, ya ba manzan Allah ita. Shine manzan Allah ya maka bayani, shine kuma mutum sai ya shirya da wannan. Shi tace hidayatu bayanin wa irshadin. Shi yasa sai Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. An gane ita wannan Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa in tudi'uhu tahtadu. Wannan ita ce hidayatu bayanin wa irshadin. To wannan farshar khalqa lidinil haqqi, sai aka ce bi sayfi wa hadihi lil haqqi. Sai aka tambaya to waye wannan? Kamar wato akwai shibu kamalil ittisal. Me ake tambaya waye wannan? Sai ce Muhammadu, shine annabi Muhammadu. Malaman soro sai su ce maha ya shafe kafirci, mada ya shimfida musulunci. Wanda duk gabaki ɗaya wannan sirrin da yake cikin wannan, dan Allah ya nuna maka manzon Allah nasu ne. Shi sa Allah sai ya ware shi kansa sunan da ba a taba ambatar wani da wannan sunan ba, shine manzon Allah. Kuma Allah ya bashi harufa huɗu. Sunan ismul jalala wanda yafi komai narkar da bashariya ta dan adam, ai harufa huɗu ne. Allahu. Suna Muhammadu menene? Hudu ne. Kuma ismul jalala da Allah ya ce Allahu, sai Allah ya karfafi tsakiyarsa da shadda, ya ce Allahu. Ya ce Muhammadu, sai ya karfafi tsakiyar da shadda, Muhammadu. Shi yasa da zaka narke adadin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a iya bugun hisabi, a ce mimi 40 ne, ka ce mimi, ka ce ha'i, ka ce mimi, ka ce mimi, ka ce dali, zai baka 313 ko da 14 adadin manzanni daga suna Muhammadu.
To da haka Muhammad shine annabi Muhammadu al-aqib li rusul rabbih, wanda yake na ƙarshe a manzannin Ubangiji. Ko Muhammad al-aqib li rusul rabbih, to sun da manzo Allah ya faɗa wani hadisi cewa ana Muhammadu, ana Ahmadu, ana al-mahi allazi yamhu Allahu bi al-kufra wa ana al-aqib. To saboda haka manzo Allah sunansa ne shi ma al-aqib, shine Muhammad al-aqib li rusul rabbi wa alihi, da iyalan gidansa, wa sabihi, da sahabbansa, wa hizbihi, da jama'arsa. Ba za mu tsaya wani ta'arifi babba akan sahabbai ko iyalai, kowa ya san wannan. Ba za mu tsaya mu ce za mu yi wani abu akai ba gabaki ɗaya. Amma aqida ta ahli sunnati shine iyalan wani abu a gane. An samu bambanci. Akwai nasibawa, za mu zo mu yi magana akai. Akwai shi'a. Nasibawa mutane ne waɗanda suka ware, wanda su duk abin da iyalan gidan annabi suka yi suna ƙalubalantar su. Su ne nasibiya. Shi'awa duk abin da sahabbai suka yi sai su ƙalubalanci sahabban manzon Allah. Su a addinin su ma ka zagi sahabin annabi ba na abu ba ne. Su kuma waɗanda suke Ahlus sunnati sufaye sai su ce a'a, ba za ka yi addini cikakke ba sai ka girmama sahabban manzon Allah, ka girmama iyalan gidan manzon Allah. Shikenan, shine ka zauna lafiya. Yau galibin masifar da take faruwa ta damu ƙasar Saudiya, duk ɗaliban da suka je suka yi karatu a ƙasar Saudiya, ƙoƙarin da suke a koyaushe duk falala za su faɗa maka ta sahabban manzon Allah, amma duk abin da ka kawo na iyalan gidan manzon Allah sai sun raunana shi, sai sun raunana shi. To wannan babban ƙalubale. Su kuma kamar masu zuwa Qum, Tehran karatu, su kuma duk abin da zaka faɗa na sabon manzon Allah sai sun ƙalubalance shi, su la'ance su, su ɓata su. Wannan ba aqida ce ta Ahlus sunnati ba. Wa alal bagid wa hizbihi al-khizdani, shi na bahana abin da yake cewa ma zala hubbul kulli wa hawa amani ma hubbi daha laziman malzuma. Dole shi wanda yake mai bin tafarkin sufaye sai ya so Allah, sai ya so manzon Allah, sai ya so sabon manzon Allah, sai ya so iyalan gidan manzon Allah. To shi yasa malai ce wa alihi wa sahbihi wa hizbi. Sai malai ce wa ba'adu, bayan abin da ya ko ba haka ba ne? Sai ya ce wa ba'adu, bayan abin da ya gabata. Mu abin da muka sani a sauran aka ce wa ba'adu, sai a ce wannan waw din ta tsaya matsayin niyabatin anil ammani, kamar ka ce ammani, ita kuma amma ta tsaya matsayin mahama yaku min shay'in. A haka yake, shine fasalul khidabi. Duk da muna sauri, malamai sun yi saɓani wai ta amma ba'adu matan da aka fara da Allah ya duniya, waye ya fara faɗar ta? Sabani tara ne a tsakanin malamai akan haka. Amma zancen da ya fi rinjaye, ana kallon Annabi Dawud ala nabiyina wa alaihi salam shine ya faɗe ta, da Allah ya ce wa atainahu alhikmata wa fasalil khidab. To fasalil khidab din da aka bashi shine faɗin amma ba'adu. Amma hadisai da yawa manzo Allah yana cewa amma ba'adu, ma balal qaum, me yasa mutane suke kaza? Kaga an ce amma ba'adu. Yadda jagoni ya ce jaral khulfa amma ba'du man kana badiya bi haqud da aqwalin wa Dawud aqrabu wa Yaqub ayubun saburun wa adamun wa qusun wa sabanun wa ka'abun wa ya'rib. Kace wannan su ne guda tara, saɓani tara da aka samu akan waye ma ya fara faɗin amma ba'du. Wasu ce annabi Adam, wasu ce annabi Yaqub ne, wasu sun ce a'a, a shi annabi Dawud ne ala nabi, wasu ce Qus bin Sa'idatul Ayadi ne, wasu sun ce Sabani ne, wasu sun ce Ka'ab ne, wasu sun ce Ya'ribu ne. Ala ayyi halin dai, shi yasa akwai wani littafi ma da aka yi akan shi kansa amma ba da kawai iya ita yana nan gurin muka abu sai nuna muku shi. Sai ce wa badu ko sai me fal qasd bi zan nazmil wajiz. Kaga manufa da wannan littafi takaitacce zikira me sai ce me a wa ba'du, bayan abin fal ilmu bi asali dini. Kaga shi ilimi na asalin addini, shi wannan ilimin tauhidi ana ce masa ilmu asalin dini. An fahimta? A ce masa ilmu asalin dini, ana ce masa kuma ilmul aqaid, ana ce masa ilmul tauhidi.
Ana ce masa kuma me? Na'am? Ilmul kalam, ana ce masa ilmul kalam. To duk ana gaya masa wayannan sunaye yana da yawa wanda za a ga Shehu Dahiru Fairan ma ya kawo akai. To wa ba'du falqad, cewa wa ba'du, bayan abin da ya gabata, sai ya ce me? Fal ilmu bi asali dini, ilmin asalin muhattamu, abu ne wanda yake lallai ya taji littabyini, wanda yana buƙatar duk kwakwalwarka sai an gaya maka me ilimin tauhidi. Amma lakin mina tadawili kallatal himam, sai dai himmomi sun dakusa akan yaya za a yi wannan, ya ake wannan karanta littafin. Fasara fi al-ihtisar multazam, dan haka sai ya kasance rubuta wani littafi takaitacce akan wannan. An sani shi ilimi, duk ilimin da ya amsa sunansa na ilimi, to dole sai ya zama yana da abubuwa guda 10. Mabadi ayi ilmin kana hajju wa mawdu'un wa gayatu mustamidu wa wadi'un wasmun wa hakan masail nisbata asharatu ad. Duk ilimi in ya amsa sunansa guda 10, to sai ya zama yana da haddi. Me ta'arifinsa, me mawdu'insa, me gayarsa, me sunansa, waye ya fara kirkirar wannan ilimin, wani istimdadi ake samu in an yi, me dangantakarsa da addini. An gane ko? Wadin wasmun wa hakan, me hukuncin sama, sai kuma mas'alolin da suke cikin sa. Wannan sai fanni ya haɗa wannan abu 10 ake ce masa fanni ne na karatu. To haka shi kansa ilimin tauhidi duk yana da wannan. A wajen falala babu falala ilimi kamar sa. Me yasa? Saboda kowane ilimi yana samun daraja ne da me ake karanta a cikinsa. To shi kuma tauhidi ai Allah yake sani. To menene abin da yake? Ko da dai ɗabi'a ce ta malamai, kowa yana cewa fannin sa yafi. Ai an gane. Shi yasa Shehu Dahiru Fairan a cikin Nazamul Kubra sai yake cewa fa innahu afdalu fil ulumi iz qadaru kulli ilmi bil ma'lumi hawa siratil lahil mustaqima wa millatil khalil Ibrahima. Ko kuma yadda mai ira'atu jijin na fi tikada da suna kita wa ba'd fal ulumi zatin kasara wa ba'da halahu maziyyin asara wa nuwat ila tiqadin wa amal fal awwal kalamu Musnad al amal wa kulli ilmin lil maziyya taktasab fal fadl fi ma'lumihi lahu intasab wa ilmu asal ad-din mashhurun sharab wa khairuhu Mansur ma lahu darab wa kayfa la wa yufidu lil wara ilman liman ansha'ahu wa sawwara. To shi ilimin tauhidi, shi zama malama hadisi ya ce yake shi ma ilimin hadisi ya fi kowanne, ko ba haka yake faɗa ba? Kamar shi Abdullahi dan Fodi a cikin Misbahu yana faɗa wa ba da za ilmul hadis afdalu ko ba'da alquran kulli ilmin yasu li rabbina li'annahu kalamu rasuli dama lahu salam. Shi malamin ulumul qur'ani ya ce qur'ani shine kat, kuma a ajiye zance, a ajiye magana, ai qur'ani shikenan shine yafi kowanne. Yake faɗa kullu ulumin minhu tustamaddu wa kullu man halafahu faraddu. Shi malamin fiqh ya ce ya fiqh ne yafi tafaqqa fa innal fiqh afdalu qa'idi ila albirr wa taqa wa adal qasid. Malamin usul fiqh ya ce usul fiqh ne yafi man la usula lahu la usula lahu ila ma'rifati shar'iyyati. Ka kowa dai yana faɗa. To shi yasa fal ilmu bi asali dini muhattamu, abu ne wanda yake lallai hatamu da lazimu da faradu da wajibu duk abu ne ɗaya. Kal hatim wal lazim yadda mai maraqi su'ud yake faɗa. Shine wa ba da cewa hatimu ko lakin min tawakkalatu
Wa hadhihi urjuzatu.
Yace wannan wata yar tsaraba ce laqabtuha, na sa mata suna jawharatut tauhid, sunata jawharatut tauhid, kada hazabta na tace ta. Wallahi arju, Allah kaɗai nake ƙauna, fil qabuli nafi'a, ya zamanto ya sa wa littafin nan karbuwa, ya zamo mai amfani. Biha muridan, wanda duk yayi nufin sani a ciki, fis sawabi dami'an, mai kwaɗayin samun lada a ciki, samun fahimta. To sai ya shigo magana sai ya ce me? Wa kullu man kullifa shar'an wajaba, duk wanda aka kallafa masa shari'a to ya wajaba gare shi. To
Kallafi baligi
mai hankali. To me takalifi? Ai kana cewa takalifi, to shi kansa takalifin me sunansa? Me shi? Abin da ake kira takalifi shine lazimta abu mai wahala. Yanzu kana bacci da sanyi, kana ninke, sai ka tashi da asuba kai sallah, ai da wuya.
Kaga takalifi ne.